Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mijin Ƙanwata, kashi na 23. Dalla-dalla cikin nutsuwar da Inna ta taimaka su nema ta samu ta shiga zanne ne mata da abin da ya faru tun daga washe garin zuwan Laila gida, da abin da ya faru jiya da daddare, da mafarkin da ta yi. Sunaima ta kalli Inna, idanuwanta sun cika da ƙwalla, ta ce, "Inna, Sunaira ta fa na gani a cikin mafarki na, sai ta ƙi yarda ta yi min magana, ballantana ta tsaya ta saurare ni. Abu ɗaya take faɗa min, Suleiman shine ƙaddara ta kuma duniya ta. Ni ce kaɗai zan iya fiddo sa daga halin da yake ciki. Sannan ta faɗa min dama can aro ta riƙe min, yanzu ƙaddarar tawa ta dawo hannuna. Gabaki ɗaya kaina ya kulle ni, na rasa madafa da tunanin wannan wani irin mafarki ne. Shi yasa na ce bari na zo na same ki, na faɗa miki. Yanzu nan daga kai su Wasim nake daga makaranta, shine na biyo ta nan." Inna ce da ta gama ji ta sauke gauran numfashi tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, gare ka muke kuma gare ka za mu koma. Ka iya mana abin da muka gaza, ka kuma taimake mu a dukkan lamuranmu. Ina fatan wannan maganar ni kaɗai kika faɗa ma ita Sunaima." Inna ta faɗa tana kallon ta. Gyaɗa mata kai tai tana share ƙwallonta kafin ta ce, "Ke ma Inna kin san ba ni da wata ƙawa da zan iya wata magana da ita. Sunaira ce kuma ba ta gidan duniya sai ke Inna." Inna ce ta jinjina kai kafin ta ce, "Kin san abin da ke faruwa da rayuwar Suleiman?" Sunaima ta girgiza kai kafin ta ce, "Ai kin san sihiri ko? To shi aka yi mai kuma shi ke ɗawainiya da shi." Sunaima ce ta saki baki tana kallon Inna kafin ta maimaita cikin mamaki, "Sihiri kuma Inna?" Inna ta ce, "Tabbas, kuma na mallaka ne. Laila bata shigo rayuwar Suleiman ba sai da ta yi babban sihiri a kansa. Shi wannan sihirin na mallaka ne da miji zai zama kamar bawan mace ne. Ko me ta ce a wajensa shine daidai. Yana mantawa da komai nashi in dai tana gabansa, har batun yaya ko mata ko iyaye. Har takaran kansa ma yana mantawa da shi. Sannan sihirin yana sarrafa mallaka, hatta abin da mutum ya mallaka duk yana tare da shi. Duk yana da shi, kamar shi Suleiman za ta mulki ma'aikatan gidan da kowa da ke ƙarƙashinsa, ciki har da ke Sunaima." Sunaima ce ta zaro ido kafin ta ce, "Har da ni fa kika ce?" Inna ta ce, "Iya, har da ke. Sai dai a bayananki na tabbata da kin tsallake wannan sharrin. Allah ya kare ki, abin bai yi tasiri a kanki ba. Kuma gaskiya ne ke ce kaɗai mabuɗin rayuwar Suleiman a yanzu. Ni ma ana fassara mafarki kuma bana duba, sai dai a yanda kika faɗa min wannan mafarkin, raina da jikina ya bani ‘yar uwarki ta zo miki cikin mafarki ne domin ta saka ki ki farka daga baccin da ya kwashe ki. Tana fushi da ke saboda har yanzu baki karɓi ƙaddarar ki ba. Sunaima tana so ne ki miƙe tsaye ki nuna ma duniya mijin ƙanwarki yanzu shine ƙaddararki, domin da ke da shi ku rabauta har gobe kiyama." Ta ƙarasa faɗa lokaci ɗaya tana ƙara nazarin Sunaima wacce ta kasake tana kallon Inna. Kafin ta ce, "Ya aka da kika san waɗannan Inna? Dama kin san sihiri ne?" Inna ce ta yi murmushi kafin ta ce, "Kin san kawuna Jafaru na Zuntuko?" "Sosai ma Inna, na san shi." "Yawwa, to shi ai sana'arsa kenan karya sihiri. Shi ma da ayoyin Allah, sannan yana da laƙani shi ma wani abokinsa Bafulatani da suka yi zama tare a Legas ya bashi. A wajensa duk na san sihiri, da in aka faɗe shi nake iya gane wani iri ne." Sunaima ce ta jinjina kai kafin ta ce, "To yanzu Inna, ina mafita? Ko Hajiyarsu za mu faɗa wa ta zo ta ga halin da ake ciki?" Inna ce ta dakatar da ita da sauri tana faɗin, "Kul, kar ma ki fara. Wannan ba faɗan ki ba ne. Ai ‘yar tasu ce, saboda haka ki zura ido ki koma gefe. Faɗan nan na Hajiya Zabba'u ne, na tabbata yanda take son ɗan nan nata da kuma yanda take a tsayen nan, ko ‘yar uwarta ce uwa ɗaya uba ɗaya ba za ta yarda ta asirce mata ɗa ba. Muna nan da ke, in komai ya kwaɓe za ki ji kansu. Kada ma ki fara. Ahali ne ɗaya ne, su ɗin ɗaya ne, ke ce bare a cikin su. Saboda haka wannan faɗan ba naki ba ne. Kada ki kuskura ki saka bakinki." Sunaima ce ta ce, "Inna, to maganar yaran fa? Ina tausayin su, gashi wannan satin mai shiga zan fara aikin dare. Hannun wa zan bar su?"
In a baya ga magajiya, yanzu ita kanta ba ta da damar hakan. Inna ce ta ce, kada ki damu, babu abin da zai gagara. Yanzu mafita ɗaya ce Sunaima, kuma tana hannunki. Sunaima ce ta kalli Inna cikin rashin fahimta kafin ta ce, tana hannuna kuma Inna? Inna ta gyara zama tana faɗin, i haka na ce, kuma haka nake nufi. Mafitar gyaran komai tana hannunki ne. Sunaima ce ta kasa magana, ganin haka yasa Inna ta ci gaba da faɗin, kin san me yasa na ce haka? Saboda ke ce duniyar Suleiman a yanzu. Ki ga da maganar mahaifiyarsa ba ta son auren ku. Ke baki fahimci ƙaddarar ki auren Suleiman tun daga Lauhil Mahfuz ba ne? A baya kin taɓa tunanin Sunaira za ta rasa har wata rana ki auri mijinta? Sunaima ta girgiza kai kafin Inna ta ci gaba da faɗin. To kamar haka nake so ki auna hakan a ranki. Sai ki nutsu ki fahimci shin tsarin mutane ne ko kuma tsarin Allah ne. Sunaima ta buɗe baki za ta yi magana, Inna ta dakatar da ita da cewa a'a, ba yanzu za ki bani amsa ba. So nake ki je gida ki kulle kanki a ɗaki. Ki fara nazarin rayuwarki tun daga matakin yarinta har zuwa yau, ki gani duka tsarin waye. Me yasa tun a baya baki aure ba har ƙanwarki ta riga ki? In har kika yarda kika kuma gano duka tsarin Allah ne kuma ƙaddararsa ce, ke ce za ki ci gajiya auren Suleiman. In har kin yarda kin amince shi ɗin ƙaddararki ne kuma da Allah ya tsara kin shirya zaman gidan mijinki, ki ƙwaci aurenki domin samun aljannarki. Ki dawo ki same ni, ki faɗa min. In kin yarda kin kuma amince tsarin Allah ne, sannan za ki rungumi mijin ƙanwarki a matsayin ƙaddararki. Ni kuma na miki alƙawarin ba za mu kauce hanya ba, kamar yadda waɗancan suka kauce. Da izinin lillahi, in dai jinin Zazzagawa na yawo a cikin jinina kuma yana yawo a cikin jikinki, wallahi lokaci kaɗan ne sai labarin nan, sai mun tuna shi, sai kuma ya zama tarihi. Inna ta ƙara ce tana kafe Sunaima da ido, tana ƙara fahimtar yadda take sauraron ta da yadda maganganun suka samu muhalli a wajenta, domin ta ga tsoro da wani sadaukarwa a idanuwan Sunaima. Ganin haka yasa Inna ta ƙara gyara zama tana faɗin, kada ki damu, ki je ki nazari a tsanake. Sunaima ce ta rintse ido kafin ta buɗe ta kalle Inna tana faɗin, Inna, in na yarda da duka maganganun ki, ta yaya za mu fitar da abban su Wasim? Sihiri fa aka ce Inna. Inna ta ce, wannan ba matsala ba ne. Na san ki ba kya wasa da addu'a da karatun Alƙur'ani. Shi ma sun samu sa'a shi ne da kuma ƙila yana da rauni wajen azkar da karatu. Ke ma ina kyautata zaton shi ya ƙwace ki. Allah za mu gaya su nema, sannan in kika amince ke ce za ki gudanar da komai kamar yadda na faɗa miki tun farko. Sunaima ce ta yi shiru ta kasa magana, ta gumi kawai ta zabga. Wani abu na tsirga mata a cikin jinin jikinta, gabaki ɗaya tana cikin halin tashin hankalin da Suleiman yake ciki, ba ta da nutsuwa. Mutum kamar sa ya dawo haka akwai tausayi. Sannan ta yaya za ta fara zaman aure da mijin ƙanwarta wanda suka gudanar da rayuwa aure har da 'ya'ya a tsakaninsu? Gaskiya da kunya da kuma nauyi. Ba ma haka ba, tana ganin in Sunaira ta cancanta, ai ita bata cancanta ba. Shekara 30 a duniya, Suleiman kamar ƙaninta take kallon sa, ta yaya za ta fara zaman aure na haƙiƙa da shi? Wannan nazarin su ne suka hana ta ma ƙara magana. Inna bata matsa mata ba, ta fice ta barta, ta koma tsakar gida ta ci gaba da shara. A cikin ranta tana addu'a Allah ya sa sanadin haka komai ya zama sai labari tsakanin Sunaima da Suleiman. Sunaima bata san tsawon lokacin da ta kwashe tana tunani ba har bacci ya kwashe ta. Bata sani ba sai farka ta ta duba agogon wayarta ta ga 12 rana. Ta kusa ma makara. A firgice ta miƙe, ƙarfe 1:30 za ta isa wajen aiki. Fitowa ta a hanzarce, hijabinta da jakarta a hannu. Kicin ta nufa. Inna tana dafa wake har ta gama. Ƙofar kicin ɗin ta tsaya tana faɗin, Inna baki tashe ni ba, har na kusa makara zuwa wajen aiki. Inna ce ta ce, na ƙyale ki ne ki yi baccin domin ki samu nutsuwa, saboda ganin yanayin ki baki samu bacci jiya ba. Zura hijabin su ne ta ce, Inna zan bar wa Ahmad kuɗi, ki bashi in ya dawo daga makaranta ya je ya ɗauko su Wasim. In lokacin tashin su yayi da yamma, in na tashi aiki zan biyo in ɗauke su. Inna ce ta kaɗa kai tana faɗin, shikenan ki bar kuɗin ki akwai a hannuna. In ya dawo zan bashi.
Sinawa bata saurari Inna ba, ta buɗe jakarta ta ɗauko kuɗi da yawa ta ƙirga ta miƙa Inna. Tana faɗin, ki bashi ya siya min katan ɗin bobo da Capri Sun, sai katan ɗin biskit da madara ta ruwa da ta gari duka ya sayo min. In ma da ciko in na zo tafiya da su zan cika Inna. Daga nan suka yi sallama, Sinema ta fice tana sauri. Inna ta bi ta da fatan nasara. Da tausayi fal a cikin ranta. Tunda ta fara aikin nan kwandala bata ci ba daga albashinta. Ba da an turo mata za ta turo babanta tun farkon fara aikinta da baban ya nuna a'a. Kuka ta saka mai tace in dai ba za su yi amfani da shi ba ita ma ba ta so. Da haka suka haƙura. Wallahi tun tana gaban su naira ba ta ci, sai dai in za ta wajen aikin. Inna ta riƙa bata na mota. Yanzu kuma tana gidan mijinta bata sauya zani ba. Duk watan duniya ne yanda Sinema take da raunin ɓangarori Sunaira ba ta da shi, saboda ita tana ƙananan shekaru. Ta haɗu da Suleiman ya nuna mata ƙauna. Sinema fa bata san komai a wannan rayuwar ba sai karatunta da aikinta. Shi yasa take mata fatan daidaituwar komai yanda ita ma za ta fara ɗanɗana zaƙin rayuwa da kuma jin daɗin aure. Sinema tana komawa wanka kawai ta saka uniform ɗinta ta yi sallah azahar. Abinci ma da magajiya ta shigo mata da shi ɗaki. Bata ci ba nan ta bar shi ta fice. Banda su magajiya ba masu gifta a falon Lela. Da mijin nata suna sama. Yau ko ƙasa ba su hauro ba, ta kayan breakfast ɗin haura musu da shi sama Samira da Mariya suka yi. Shida daidai ta baro wajen aikin zuwa gidansu, gosulo ne ya riƙe ta sai ana magariba ta shigo gidan. Sai ta tsaya ta yi sallah. Kan lokacin Ahmad da Wasim da Baba sun dawo daga masallaci. Wafiya an samu filin tsakar gida sai wasanta take. Sai da magariba ta kawo jiki na ta kama ta ta goya. Bayan ta mata wanka. Saboda dare da kuma kayan siyayyar da Ahmad ya mata yasa Baba ya ce Ahmad ɗin ya raka ta gida. Tunda ga yara. Ta ji daɗin haka bata bar gidan ba sai da ta ci tuwon dawan da Inna ta yi da miyar karkashi. Sannan suka tafi. Zuwa lokacin yara duk sun yi bacci. Sai ɗaukansu suka yi. Drop ɗin a daidaita suka yi zuwa gidan. Ahmad ya ɗaukan mata Wasim da ledoji, ita kuma ta ɗauki Wafiya. Suna buɗe gate ɗin mai gadi ya leƙo, yana ganin ta ya buɗe mata yana mata maraba. Ta amsa cikin sakewa. Har cikin falon Ahmad ya shiga har ɗakin su ne mai kwantar mata da Wasim. Bayan ya ajiye mata saƙon. Bai zauna ba saboda baba ya ce kada ya zauna, dare ya yi. Suka fito falon sinema. Tana mai magana bayan ita ma ta sauke Wafiya daga hannunta. Da Samira suka ci karo bayan ta Marliya ne. Hannayensu ɗauke da kuloli za su haura sama. Kallon kallo suka yi musu ba sai sun yi magana ba daga ganin Ahmad ƙaninta ne. Ga ma kamanan da jini. Ita kallo ɗaya ta yi musu ta kau da kai, Ahmad kuwa ya dame ta sai cewa yake ina Suleiman yake. Ta gaji ta kalle ta ce bai dawo ba yana wajen aiki. Ka wuce kada dare ya maka. Ahmad yana yar dariya ce kai antinmu. Haka zuwa amarya yasa aka sauya falon nan? Gaskiya yayi kyau. A ina ma antin tamu take amarya? Gaskiya da bikin nan anti fa an sha shagali a can. Bata bari ya ƙarasa ba ta miƙa mai 1000 tana faɗin in ka gama zubar taka sai da safe. Ta juya abinta bayan ta karɓi kuɗin. Bayan ya karɓi kuɗin. Da dariya ya bi ta ƙasa ƙasa yana faɗin ko antinmu ta fara kishi ne. Tana jin sa ƙaramin tsaki ta ja, wani lokacin Ahmad fa kamar gidan haya yake saboda matsalarsa. Ɗakinta ta koma ta faɗa banɗaki ta yi wanka ta ɗauro alwala. Bata tada sallar ba sai da ta cire ma Wasim da Wafiya kaya ta saka musu na bacci. Sannan ta tada kabbarar sallah. Ta yi shafa'i da wuturi sannan ta yi shirin kwanciya. Gabaki ɗaya ta kasa bacci, maganganun Inna suna mata amsa kowa a cikin kunne kamar yadda ta ce ta zauna ta fara nazarin rayuwarta daga farko. Haka ɗin ta fara. Ta yarda da maganar Inna ta kuma amince mijin ƙanwarta ai ƙaddarar ta ce. Za ta yi yanda Inna ta ce saboda yaran nan su take tausayi, amma ba domin Suleiman ba. Domin ba shi da wani matsayi a wajenta. Ita bata taɓa kawo kanta rayuwar aure nan kusa ba. Ta fi jin daɗin aikinta fiye da komai. Barci barawo ne ya sace ta.